Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labaran Aisha Siddiqa wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. Har dare suna kanta kuka take da shishsheka har da jijjiga don kuka. Hawaye ya haɗe da majina. Sai Dr. Umar ya yi mata allurar bacci suka samu lafiyarta. Washe gari da safe da ta tashi, nurses suka bata maganin ciwon jiki ta sha. Umma ta haɗa mata shayi mai zafi da kauri, shi ma ta sha. Wajejen ƙarfe 12 na rana ya ce za su iya tafiya gida. Sannan ya ce da Siddiqa ita kaɗai, "Babanki ya bani tausayi Aisha, ki duba yadda ya damu da halin da kike ciki. Jiya ya same ni a ofis ya gaya min ya fi so ya yi miki abin da kike so, amma yana ganin kimar wannan baiwar Allah. Ki yi haƙuri ki yi masa biyayya, kin ji? Ba za ki taɓe ba." Ya ƙara da cewa, "Wanmu albishir, Yarabawa fa sun fi Fulani iya soyayya Siddiqa." Siddiqa ta harare shi sannan ta gyaɗa kai tana tsane hawayen idanuwan. Umma kuma na can tana tattara 'yan kayayyakin su, bata ma san me Dr. Umar ke faɗa wa Siddiqa ba, wanda shi fi sabilillahi an yi masa riga malam masallaci ne tuntuni, domin yana matuƙar son yarinyar, amma da ya ji ko sakandare bata gama ba shi yasa ya dakata, dan shi kaɗai take gani a matsayin likita duk lokacin da ta zo wannan asibiti. Umma ta zo inda suke suka yi sallama da likita, ta kama ta ta sako da ita daga gadon suka wuce zuwa mota inda Malam Yunusa ke zaune a cikin motarsa yana jiran su. Ko kafin su iso gida an sauke buhuna da katan-katan ɗin kayan abinci daga gidan sarki na Gombe. Siddiqa ta wuce uwar ɗakin ummanta ta kule a ƙarƙashin gadon Umma, bata ko kula ƙannen iyayenta da ke tsokanar ta ba. Wai ciwon aure take yi, ai normal ne. Addar Kumo da yake mijinta bai jima da rasuwa ba, ta bi Siddiqa har ɗakin Umma ta ce da ita, "To ni ki bar min bai raban mana, sha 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 kawai. To jikan uban ƙasar Gombe ne ta fannin uwa, ni ina son sa tunda ba wani tsufa na yi ba." Ta ƙara da cewa su Indo an tako arziki ana ƙoƙarin fatali da shi da gangan. Siddiqa kasa shiru ta ce, "Adda, wallahi Allah na bar miki bai raban 100% kuma da zuciya ɗaya. Ko da isa haka ba zai aure ni ba, ai na fi ƙarfin auren bai rabe jikan Oduduwa." Sai ji kake Umma ta gabje mata bakinta da hannunta. Ta ce, "Ina ce ɗazu-ɗazun nan babanki Barau ya ce kada a ƙara jin kalmar nan ta ƙabilanci daga bakinki ko?" Siddiqa kuka ya koma sabo, ba za ta iya tuna wallas Umma ta kai hannu jikinta ba sai yau. Ita ce ta fara, ita ce auta. Tsakaninta da Umma sai soyayya da ƙauna. Sai yau akan bai rabe ɗan ƙawarta ta yi kuka iya kuka har ta gode wa Allah. Bata ƙara tankawa kowa a gidan ba. Daga bisani kuma barci ya awon gaba da ita. Ko da farka da la'asar da ƙyar haddar Komo ta sa ta yi wanka, shi ma duk rabi ita ta cuɗa mata baya. Siddiqa na rufe jikinta wai kada adda ta ga jikinta. Wannan abu ya ƙara kular da Siddiqa dan tayi tayi addar ta fita ta bata wuri ta yi wankan da kanta, amma ta ƙi. Ta ce, "Na san buji-buji zaki, gara in cuccuɗa ki da kaina. Ko da aka haife ki ma ni ɗin nan ni ce na cuɗe ki. Har yaushe kika yi girman yar nan? Ina abin yake da zan gani wai maye ya ci jinjiri ƙirji kamar 'ya'yan goruba. Haka idan kin haifo mana jikan uban ƙasa ma ni za na har ƙasar Yarabawa in sake wanke ki fes da runhu da ganyen darbejiya." Kaɓakin abinci dai iri-iri haka aka dinga fiddawa daga gidan su Siddiqa da soyayyen naman sa zuƙu-zuƙu a kai wanda aka saka cikin abincin da ya wadata. Lemuka kuwa kamar a wanke tsakar gida da su. Surutu iri-iri dai a garin nan haka aka dinga yi dan ba su bayyana neman auren ba sai bayan ɗaurin auren aka bayyana kowa ya ji. Wasu ma sun ce uban ƙasa ne da kansa, wato yayan Nena sarki mai ci a yanzu Abdul Yasar Jalla Umar shine ya auri Siddiqa, duk kuwa da cewa ana kishin kishin wai sarkin Ilorin ne da kansa ko kuma babban ɗansa. Shaci faɗi dai iri-iri musamman daga gidan su Ishaqa. A lokacin shi Ishaƙan yana can Abia State yana bautar ƙasa, babu wanda ya sanar da shi daga gidansu. A kwana biyu Aisha ta ɗan kwantar da hankalinta amma ba ta fitowa daga ɗaki. Ada ta yi mata kwalliya amma iyakar ta uwar ɗakin Umma, ko falo ba ta zama, musamman da Malam Yunusa jiya da daddare ya zo har ɗakin Umma ya same ta ya ba ta ƙunshin balangun da ya shigo mata da shi mai zafi da ruwa-ruwa, dan ya san ko abinci ba sosai take iya ci ba sai Umma ta zauna ta bata a baki. Shi ma loma uku take yi ta ce ta ƙoshi. Malam Yunusa yana zaune a gefen gadon da Aisha take kwance ya ce da ita, "Kwantar da hankalinki kin ji Indona, ɗazu na yi magana da Hajiya ne akan makarantarki, ko za su yi mana alfarma su bari ki ƙarasa kafin ki tare tunda time biyu ne kaɗai ya rage miki." Ta ce kada in damu, tana sane da wannan, za su wuce da ke gidanta a Lagos ne daga Ilorin idan an kai ki kin ga dangin mahaifinsa, sannan kakansa ma yana so ya ganki ya sa miki albarka, amma a gidanta zaki zauna har sai kin zana wa egg da neko za ta bari ki tare a gidan mijinki. Wannan albishir ɗin ya ɗan faranta ran Siddiqa. Ba a tashi drama da Siddiqa ba sai ya washe gari da yan ɗaukar amarya suka iso da hantsi, ido na ganin ido daga masarautar Gombe tare da hamshakan dangin Abdulrashid mata daga Ilorin. Matan baffanninsa ne su duka tara da dangin marigayiya kakarsa Marjanatu wadda ta haifi Waziri Idrisu, sai kuma wasu uku suka zo daban suka haɗe da mutanen Ilorin ɗin suka taho wannan garin a manyan motocinsu baƙaƙe wulik da suka sha tinted. Raba Aisha da ummanta kaɗai abun kallo ne domin wani show ya koma, don sai da aka ɓoye umma Aka iya fitar da Aisha daga gidansu zuwa fadar Gombe tare da gwaggwanninta Sa'addar Komo da Baba Barau da kansa a gidan, dan yana zaune a gaban motar a matsayin uban aurenta. Kamar yadda yake al'adar su, dole ne a yi mata uban aure. Nasiha iri-iri babu wanda iyaye da 'yan uwa da Baba Barau ba su yi wa Aisha Siddiqa ba tun a daren jiya, ko ta ɗauka ko bata ɗauka ba, su dai ba sani ba. A gidan sarkin Gombe, a ɗakin Nani Ummana, wato kakar Abdulrashidu da ta haifi Nene, aka kai amarya da iyayenta. Nani duk da ta tsufa sosai, amma kasancewar 'ya'ya na kulawa da ita ga riƙe ibada, tsufan bai sa ta rikice ba, tsaf take cikin nutsuwarta take. Ita ta amshi amarya da iyayenta, inda aka wadata su da nau'ikan abinci kala-kala na alfarma da abin sha daidai gwargwado. Daga ɓangaren matan sarki na yanzu, wato yayan Nena uban ƙasa Abdul Yassar, wanda shine ya gaji mahaifinsu, duk an kawo kaɓakin abinci iri-iri na sarauta. Da daddare ne aka kai Aisha har turakar uban ƙasa, ya yi musu addu'a mai tsayi, inda ya ce da ita suna mata maraba da shigowa masarautar Gombe, suna mata fatan alkhairi mai yawa da fatan ba da jimawa ba ta cika musu gida da 'ya'ya. Sun kwana a gidan sarki ƙarƙashin kulawar Nani Ummana da hadimanta, sai washe gari ne da wasu daga 'yan uwanta da iyayen Abdulrashid mata da suka zo daga Ilorin suka ɗauki amarya suka wuce Ilorin da ita ta jirgin sama don a kai ta ga Emiya da kuma dangin mahaifinsa da da yawa ma wasu ba san da zancen auren ba. Abin da zai baka mamaki shine hatta Taiwo bata san da komai ba. Nene da Daɗi suna ta ɓoyewa. Taiwo ita ce kunnen Abdulrashid, shi yasa suka ɓoye mata kada su ɓata musu shiri. Kuma cikin ikon Allah babu wanda ya kira ta akan maganar, dan ta tafi UK tare da mijinta bayan ya gama hutunsa. Da yawa cikin family ɗinsu ma ba sani ba, banda matan bafanninsu da suka je Gombe ɗauko amarya. Princess Fatima da Princess Firdausu kuwa suna can gida Lagos, ba san me ke gudana ba. Sun ɗauka ne ta tafi mayar da Aisha wajen iyayenta ne kawai. Daga nan za ta ga gida ta dawo. Ba su san cewa ana can ana bidiran auren Hamma da Aisha a Gombe ba, ba tare da su ba. Duk abubuwa na al'adarsu na karɓar amarya an yi wa Aisha Siddiqa Ilorin. Aka kuma kai ta ga Emir Sarki Abdulrashid ɗan Abdulatif Akanni, wanda ya daɗe yana musu addu'a ita da Kahinde, ya kuma baiwa Aisha kyautar zoben zinare mai daraja. Kyauta ce ta bajinta da sarki ya daɗe bai yi wa kowa ba, domin kuwa zoben na marigayiya Murjanatu ne da ya gada. A ƙofar fitowarsu ne daga turakar Emir, mayafin Siddiqa ya ɗan zame. Fuskar ta ta bayyana sai a idon Bisola. Bisola ta cika da mamaki. Wannan fa kamar abokiyar faɗanta Siddiqa Yunus. Ta tambayi ta kusa da ita, aka tabbatar mata daga Gombe aka auro ta. Bisola sai ta san yadda ta yi ta kutsa cikin mutane ta isa har jikin Siddiqa wadda ke riƙe da hannun Adda Magajiya. Ta sunkuya daidai kunnenta ta ce, "An faɗi ba nauyi Aisha Siddiqa. Ke ce kuma kika bige da auren ɗan sarkin Yarabawa?" A firgice Siddiqa ta ɗago sai ta ga Bisola a kambi. Bisola ta kyaɓe baki ta ce, "Dama an ce mutum bai san inda ranarsa za ta faɗi ba, sai a koyi kiyaye harshe a can gaba." Ta murguɗa baki ta kaɗa ido ta wuce cikin 'yan kallo. Kafin su wuce Lagos, kusan duk masarautar Ilorin sun samu labarin wannan aure. Masu mamaki na yi, masu jin haushe takaicin a rasa wacce za a bawa Prince duk cika da batsewar masarautarsu sai diyar Fulanin Arewa. Kuma wai ba 'yar sarauta ba ce, diyar malamin sakandare ce. Ko daga nan Aisha Siddiqa bata samu wani maraba sosai daga dangin mahaifin Prince ba, musamman da ba wani shahararren biki aka yi mata ba irin wanda aka saba yi a gidan, ba kuma ango, kuma babu danginta masu yawa da suka nuna ita ma mai yawan dangi ce. Sannan kowa ya tabbata Prince Kehinde bai san ma ana yi ba. Rabansa da ƙasar an doshi watanni 3 kwarara a yanzu. Sai bayan sun koma gida Lagos ne an kai Aisha ɗakinta, an kai mata dukkan abin da za ta buƙata. Sannan ne ta samu nutsuwar zama, ta kira babbar diyarta Taiwo a waya. A lokacin tana tare da mijinta. Bata san cewa kafin ta kira ta tuni Fatima ta kira Anti Taiwo din cikin tsegumi da mamaki. Wai Anti BC matar uncle ɗinsu Malamu Ubandoma ta gaya mata sun je Gombe ɗauko amaryar Hamma Prince, amma me yasa Nene bata saka su a ciki ba? Shin me hakan yake nufi? Taiwo ta ce bata yarda ba, wasa ake yi, hakan ba mai yiwuwa ba ne a yi wa Kahinde ɗinta aure babu saninta. Wani irin aure ga Prince haka bagatatan kamar wasan yara? Ita ɗin ai daga mahaifiyarsu wato Nene sai ita a mutane masu matsayi cikin rayuwar Prince, kuma ta yaya za a yi masa aure babu sani da amincewarsa? Sai ka ce wani saurayi ko ƙaramin yaro? Dan ko jiya jiya sun yi magana da shi lafiya ƙalau, kuma har suka yi sallama bai ce mata komai ba, bai ma nuna ya san da zancen ba. Tana kashe wayar Fatima dan tsananin haushi ta kasa cewa komai. Sai ga kiran Nena na shigowa, kamar jira take Fatima ta gama tseguminta sannan ita kuma ta kira. Taiwo ta amsa wayar mahaifiyarsu ba tare da nuna jin haushinta na tsame ta da ta yi daga al'amarin ba. Nena ta kwashe komai ta gaya wa Taiwo tun haɗuwarta da Hajiya Zainab a tafiyar filin Mina da yadda ta ji sha'awar karɓawa Abdulrashid auren diyarta. Bai ma sani ba, ba dan komai ba sai dan ita kaɗai ta ga ya dace da shi. Yarinyar 'yar masu mutunci ce, sannan mai addini da tsarkin nasaba. Amma ina hankalin Taiwo yana kan Hasina da labarin.
Da ta zo har UK ta bata akan abin da ya faru tsakaninta da Tukumbo, cewa daga baya ta gane magani Tukumbo ya sa mata a lemo a gidan Prince, yayi raping ɗinta a ɗakinsa, shine har Prince ɗin ya zo ya gansu ba sani ba, da sauran dai maganganu very sensitive na kare kai wanda ya sa ta daina ganin laifin Hasina kwata-kwata. Ai daga jin Nene ta ce daga Gombe ne ta karɓa wa Hamma aure, nan take Taiwo ta tuno da zancen yarinyar nan yar siririya da Fatima ke bata labari kullum, wacce ta ce Nene ta ɗauko ta tana zuba musu fi'ili a gida har da kyamar abincinsu. Babban abin da ya ɓata ran Taiwo, da aka yi abin nan babu saninta, ba kuma ita ta tsara komai ba, ba ƙaramin buri ta ciwa auren Kayan ɗinta ba duk ranar da ya zo, amma wai an yi an gama babu ko saninta. Taiwo na da son girma ƙwarai, wannan halin a cikin jininta ne wanda ta tashi da shi a matsayinta na babbar yayarsu tun suna yara. Tana da son seniority, haka nan tana da son dukan wani sha'ani inda ya shafi Prince Kahinde ya kasance kacokam a hannunta. Kuma wai yarinyar da aka ce kyamar kabilar sama take yi, ko ba ita ce aka ce wai ba ta iya cin abincin gidansu ba? Me Kayin da zai yi da karamar yarinya haka mara exposure? Ai ko Hasina da ya so ta baiwa shekaru 2 baya a lokacin, kuma tana aji uku ne a jami'a a Turai, duk da shine ya saka ta. Ta tabbatar Prince ba zai taɓa yarda da wannan zaɓin ba, ita kuma har kullum tana bayan abin da yake so ne. Ita a wurinta Prince har gobe yana son Hasina, bacin rai ne da kishi wanda ta yi alƙawarin sulhun tasu. Nena bata taɓa yin wani hukunci da ya ɓata ran Taiwo irin wannan lokacin ba, dan ta katse dukkan wani hanzarinta na shirin sulhun Hasina da Kayinde. Kafin Taiwo ta ce komai, Nene ta soma gargaɗinta akan cewa bata yarda Hamman su Fatima ya ji komai akan maganar aurensa daga bakinta ba, ta ƙyale shi har zuwa ranar da ya niyyar zuwa dan kansa. Bata yi masa aure dan ta takura shi ba, ita da kanta za ta sanar da shi ta hanyar da zai fahimce ta, dan yanzu makaranta ma za ta mayar da Aisha. Abin ba na gaggawa ba ne, za ta zana WAEC da NECO kafin lokacin da ya ga damar zuwa dan raɗin kansa. Taiwo ta rasa abin da za ta ce. Haka suka gama magana da Nene, bata yarda ta ce ufan ba dan bacin rai. Ita bata yarda ma ba a mafarki ta ji wannan zancen ba, wasa kawai ake yi, hakan ba mai yiwuwa ba ne. Hasina da Kayin dai za su koma wa juna da taimakonta, dan a halin yanzu ma suna tare da Hasina a UK, wadda ta yi tattaki ta same ta har gidanta a can, ta gaya mata komai na hanyoyin da Tukumbo ya bi ya yaudare ta ya raba ta da Prince. Ita kuma kamar wata raƙumi da akala duk ta bi ta hau kai ta zauna. Ita ta san zuciyar Prince har gobe Hasina take so, dan soyayyar da ya yi mata irin ta ce ake kira soyayya ta gaskiya, babu material attachment, tunda a kanta ne ya guji dukkan 'ya'ya mata. Hasina ta gaya mata cewa ta rage da barin ƙasar Japan, wato bayan kammala karatun digiri ɗinta, tana aiki ne da wani banki yanzu haka a garin Leicester. Har gobe aure ya gagare ta, ba dan ba ta da masoya ba, a cewar ta sai dan Prince kaɗai take jira ya huce. Yanda Nene ta sanar da Taiwo haka ta gaya wa Firdausu da Fatima cewa kada su sake su sanar da shi sai ya zo don raɗin kansa. Taiwo ta rasa me yasa ta yadda da dukkan abin da Hasina ta gaya mata, har hakan yasa kwanan nan take jin kewar rashin Hasina a cikin sa a ranta. Ji take babu macen da ta kwanta mata a matsayin partner ga ɗan uwan nata irin rainanta, wato Hasina Ambursa. Yo waye yake sama da aikata kuskure ma? Hasina yar Adam ce kamar kowa, mai sexual feeling at her very age a lokacin. Nena kuma ta hana su aure ita da Prince, don haka ta ɗauko uzuri 70 ta yi wa Hasina tun sanda ta sanar da ita asalin komai da ya faru, ta daina tsangwamar ta a ranta. Sai ma ta koma ganin beken ɗan uwanta akan ya fiye kullata, abu baya taɓa barin zuciyarsa ya wuce. Shi Kayin dai ɗin zai ce a tsayin rayuwarsa bai taɓa kusantar kowace mace ba ne, musamman idan aka yi la'akari da inda yake zaune a matsayinsa na namiji mai cikakkiyar lafiya da arzikin rayuwa mai albarka irin wannan. Sai dai idan da gaske ne da ake kishin kishin ɗin cewa ba shi da lafiya ta auratayya ko aljana ta shafe shi. A ganin ta Hasina ce kaɗai ta dace da bukatun Prince, ita kaɗai ce za ta iya baiwa Prince kulawar aure da ya daɗe yana buƙata daga ɗiya mace, ba wannan yarinyar kamar 'yar tallan nono ba. Fatima ta tura mata hoton Aisha Siddiqa ta waya ba tare da Aisha ta san lokacin da ta ɗauka ba. Tun ranar da suka tattauna a kanta, kyau kam akwai shi tare da Aisha Siddiqa Yunus, ita ma ta shaida. Ko makiyin Aisha zai shaida wannan farar ɗaya, ga cikar sumar kai ta gira da ta ido, masha Allah. Amma kuma na kasinta shine babu exposure, wato dai babu wayewa a tattare da ita wadda za ta jera da Prince a matsayin matarsa. Har ila yau kamannin Siddiqa sun nuna innocent look ɗinta, babu sanin me duniya take ciki ko dabarun zama da namijin duniya irin Prince Kehinde. Uwa uba babu dressing a tattare da Aisha Siddiqa irin wanda zai ɗauki hankalinsa a matsayinsa na celebrity, babu cikar ƙirji balle mazaunai, kamar ma yanzu ne da soma girma. Ya ilahi, ga mazan su na Yarabawa masu son mata cikakku, ga ta nan dai a hoto, typical Fulani girls na garin Gombe, wanda babu abin da take da shi da zai ɗauki hankalin namiji irin dai ɗan uwanta Prince. Wannan ɗin da yi tunaninta ne, amma bata ce lallai kowa yarda da ita ba. Yanzu damuwarta shine ya za ta yi da Hasina idan ta ji cewa wai Prince ya yi aure. Yau kwanan Siddiqa 3 kenan a gidan iyayen mijinta, mijin da Ko a hoto ba taɓa ganin sa ba, ko a sauti ba taɓa jin muryarsa ba, haka zalika ko a mafarkai ba taɓa ganin kamanninsa ba. Sai dai kuma karamcin iyayensa ya danne komai. Tsakanin Nene da mai gidanta Daɗi, wato Injiniya Idris Akanni, sai ka rasa wane ne ya fi damuwa da san a kyautata wa Siddiqa a cikin gidan nan. Suna kula da ita su duka biyun daidai gwargwadon iyawarsu. Dukkan abin da aka san zai kwantar mata da hankali shi yake mata. Ba a yare a gabanta tun da Daɗi ya hana, dan muzanta take yi sosai idan ana yin Yarabanci ana kallanta. Iyayen Abdulrashid mutane ne masu son 'ya'yansu, kamar Larabawa suke wurin son 'ya'ya. Shi yasa soyayyar su da Abdulrashid duk ta dawo kan Siddiqa. Ganin ta suke yi kamar prince ne da kansa a gefen su ko wani ɓangare na jikinsa, dan ya jima rabansa da gida. Shi da kowa nasa yanzu sai dai a waya. Dan haka za mu iya cewa matsayin ƙaunar prince a zuciyarsu ya shafi ƙaunarsu da Aisha Siddiqa. Duk inda zuciyarta ta kai da ƙin auren da kuma ƙabilancin ta gare su, wanda har kawo lokacin yake kwance lambam a ƙasar ranta, wanda zuwa yanzu zaka iya fahimtar cewa ƙabilancin Siddiqa ga yare a cikin jininta yake, ba wai ga ƙabilar Yarabawa kaɗai ba, har da sauran ƙabilu in dai ba Hausa ko Fulani ba. Ba kuma wai da gangan take yin sa ba, da gaske zuciyarta ta raina Yarabawa, ta riga da ta yi underestimating ɗinsu a ranta. Sai dai zuwa yanzu ta gane cewa ƙabilar Yarabawa ma wajen tsafta ba baya ba. Wani ɗin da ya samu muhalli a tattare da Siddiqa wani abu ne da ke faruwa tun zamanin iyayenmu da kakanninmu akan Yarabawa, amma ba a wannan zamanin ba. Sannan kuma rainin da zuciyarta ke musu a yanzu bai da alaka da rashin tsafta ko warin jiki kamar yadda take faɗi ko makamancinsu. Kawai dai perception ɗinta ya riga da ya ginu akan cewa Bayarabe bai kai malam Bahaushe ko Bafullace daraja da martaba a duniya ba. Don haka har zuwa lokacin ƙabilancin Siddiqa yana nan a ranta, ba tafiya yayi ba. Tana jin ƙiyayya da ƙyamar aurenta a ranta, musamman idan ta tuno mai yiwuwa mijin nata ma Bayarabe ne. Abinda ba wai ya bar ranta ba ne gaba ɗaya, amma ya ragu kaɗan da ta gane cewa Yarabawa bayan take jin su ba ne. Za mu iya cewa kaso 50 cikin 100 ya risina ne saboda abin da take cin karo da shi akan Yarabawa ya saba da tunaninta. Yawanci duka shaci faɗi ne na Hausawa saboda ƙabilancin su gare su. Adadin yawan kyautar iyayen Prince a gare ta, wato kulawar da Nene Daɗi suke mata, yasa dole zuciyarta ta sanyaya da zaman gidan. Ta rage wa kanta damuwa da takurar zuciya da rage wa kanta kewar ummanta. Ta ɗauko 'yar walwala daidai misali ta saka wa fuskarta a gidan. Idan ka ganta dai kadaran kada han, ba ta fushi kuma ba ta fara'a. Ko dan Nene ta san cewa tana appreciating kyautatawar da suke yi mata, ta ga ya kamata ta saki ranta. Ina laifinsu dan sun kawo ta ta zauna a cikin family ɗinsu? Ai ba mai kawo ka cikin iyalinka a wannan zamanin sai mai ƙaunar ka da gaskiya, duba da ajin rayuwarta da na iyayenta akan nasu. Yau ne ta je ta ga likitanta na Lagos ta dawo, jikin nata dai da sauƙi. Ta samu Siddiqa da Firdausi suna ta shirya abincin rana. Maimakon abincin da Nene ta ba da oda a yi a gidan, wato amala da ewedu soup, sai ta samu suna shirya shinkafa da wake da salad da mai da yaji. Daga gani ta gane bisa zaɓin Aisha ne. Firdausi kuma ta biye mata aka yi. Ire-iren abubuwan da ke ɓata ran Princess Fatima kenan, don haka bata ce musu dan me ba, don kada Siddiqa ta ji babu daɗi. Amma sai ta sa Femi ta dafa mata indomie da sardine, ta jijjiga mata attarugu da albasa a ciki. Ba za ta iya cin wannan abincin na Hausawa mara ban sha'awa ba. Firdausi ta yarda a yi wake da shinkafa ɗin ne a matsayin abincin gida duka, duk don ta sa Siddiqa ta yi feeling at home. Daga yadda ta kasa fara a gidan tun dawowarta zuwa yanzu, ita Firdausi da yake psychology ta karanta ta fahimci Siddiqa sosai har fiye da kowa a gidan, duk da ba janta a jiki take ba, ba kuma ɗaki ɗaya suke kwana ba, amma ta gane ba da gangan Aisha Siddiqa take yin ƙabilancin da take yi musu ba. Tsakaninta da Allah da ya halicce ta ba taɓa samun kanta a wata ƙabila daban ba ko kuma shiga wata al'ada ba bayan tata, kuma bata taɓa jin wani abu positive akan ƙabilar Yarabawa ba sai negative. So adapting komai nasu gare ta far ɗaya a matsayin sabuwar al'ada zai mata matuƙar wahala. Sai dai a ce za ta iya yi amma a hankali, idan suna janta a jiki ba sa nuna mata ƙabilancin, to a hankali natan ma zai tafi, musamman idan tana tare da hamman su Prince. A wurin Firdausi ba mutum mai kirki irinsa a duniya, sannan shi bai da al'adunsu sosai a tattare da shi. Yawanci ɗabi'unsa na Western societies ne, wato inda ya rayu tun haihuwarsa ya kuma girma a cikinsu. Nene ta isa dining ta duba abinci a cikin manyan food warmers na alfarma da suka shirya a ciki, sai ta zauna a kujerar dining ɗaya a gajiye, ta ce su zuba mata abincin ta ci, ta kwaso yunwa da gajiya, amma kada su sanya mata barkono. Ta tambaye su ina Princess Fatima, ba ta jin daɗin yadda ba ta zama tare da su. Firdaus ta gaya wa Nena cewa Fatima ta fita tare da driver yanzun nan bayan ta ci abincin rana, wai zai kai ta wankin kafa, daga nan za ta je kitso, amma ta ce ba za ta jima ba. Aisha Siddiqa ta ga Nena ta rame mata idanta, amma koya aka yi ‘'ya'yanta ba su kula da cewa a kwanakin nan ƙarfin hali kawai take yi ba, amma cikin ciwo take. Siddiqa ta samu kanta da jin tausayi.
Tausayin Nene. Ta ɗauko goran ruwan Swan mara sanyi ta kawo wa Nene ba tare ta buƙace shi ba. Bayan Firdausi ta cika mata abincin a plate, Nene ta karɓa da murmushin godiya ga dukkaninsu, har tana tsokanar Aisha duk da muryar ta babu karsashi. "Ka ga min Indo amaran Lagos, ka ga min amaran bana masu abun mamaki, sai kyallin goshi suke yi amma babu tsoka." Siddiƙa ta kyalkyale da dariya, ita ma ta san ba ta da tsoka irin ta jama'ar gidan. Dukkan su balbal suke, Nene ce kawai har yau jikinta na Fulani bai canja ba, kamar bata haife su ba ɗika ɗika da su. Ganin yau ta sake tana dariya, sai Nene ta ji daɗi ta ƙara da cewa, "Yo daman kina faman cin abinci da mai da yaji kullum Aisha, ina zaki wani kumari? Bar dai in sa Femi ta ɓarza min garin gero da na farar shinkafa, sai a haɗa da garin aya da dabino da na cikui. In samu lokaci daga Gombe in haɗa miki abin da zai sa ki murmure nan da nan." Dariya Siddiƙa ta ƙara yi sosai, za ta so ƙwarai ta ga ta murmure ɗin ita ma, ta zama cip cip kamar Aunty Princess Firdausi wajen kwalliya kuwa da iya taku na class Princess Fatima, wadda a kullum cikin kyalkyale jikinta take yi a shagunan beauty makeup. Sai dai ina, ta san ita ba za ta taɓa iyawa ba don bata taso cikin haka ba. Ne ta shagala cikin kallon Aisha Siddiƙa tana dariya, ta yi mata kyau sosai a idanta, sai ta yi kama da faran fulawan nan rose don kyau. Dariya da take yi har ranta ta ƙawata 'yar ƙaramar kyakkyawar fuskar ta sosai. Ne da ta soma tunanin ko yaya Prince zai karɓi zancensa da Siddiƙa ranar da ya ganta. Ta sani ba komai ke burge shi ba, amma ko hasidin iza hasada ba zai kushe Siddiƙa ba, sai dan kawai a ce ba ta da wayewa irin tasu. Ne ta ƙara da cewa cikin mamakinta, "Anya Indo, ba kya ko tambayar wani cikin mu wane ne angonki? Yau kwanan ki 3 a gidan nan babu shi babu alamarsa, amma ko a jikinki sai cin waken ki da shinkafa kawai kike hankali kwance kamar ba aure aka yi miki ba. Ya dai kamata zuwa yanzu ki kauda kawaicin nan ki ce ne ku nuna min shi haka nan mana." Kunya sosai ce ta kama Siddiƙa, da sauri ta bar wurin zuwa ɗakin ta cikin sassarfa. Dan ji ta yi kamar ta nutse a gurin don kunyar da Nena ta bata. Ba tare ta ce wa Nena komai ba, ta zura da gudu zuwa ɗakin ta. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba